Babu laifi ga wanda yake cikin haramin aikin haji dabbobi guda biyar ya kashe su, don ya kashe su ba jini kansa. Wato in banda sufa, duk wacce ya taba akwai jini, sai ya sai rago. Bari mu ji su. Fi katlihinna, wajen kisan wayannan dabbobi guda biyar babu laifi. Alaman qatalahunna, wato babu laifi anan, babu jinin da yake ce masa hadaya. Fil hilli wal hurum al aqrabu, wannan ka ko ba aikin haji kake ba, kashe kunama ba laifi bane, in ji manzon Allah. Duk rahamar sannan kunama ta harbi manzon Allah. Ibnu Qayyim ya kawo cikin Zadul Ma'ad. Sai manzon Allah ya ce Allah ya tsine miki albarka. Yace ke ba ki barin annabawa, ba ki barin mutane haka kawai, mutane haka kawai, wato ni da kai. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya ɗauki ruwan zafi, sai wanke wurin, sai sa gishiri. Ibn Qayyim ya ce to wannan maganin harbin kunama ne na kai tsaye daga manzon Allah. Daga dimo kunama ta harbi mutum, ya samu ruwan zafi ya wanke wurin, sai ya dora mai gishiri, magana gani. Wannan nan suna fa ba mu ce likitoci ba. Fil hilli wal haram al aqrab wal fara. Menene fara? Bera, hegiya ba. To manzo Allah ce wannan la aikin haji la a gida, in ka gani ka buge hegiya kawai. Wal hidatu, mai ɗaukan 'ya'yan kajin nan da shahu. Wal gurabu, da hankaka. Wal kalbul aquru, da kare mai haushi. Suka ce kalbul aquru zai ɗauki kura, zai ɗauki zaki, da duk wata dabba da take aquru mai tasan ma dan adam ko kuma ta halaka mutum. To wannan dabbar in ka samu dama kan ta halaka ka, za ka yi salwantar da rayuwarta. Wannan ya halatta ko da aikin haji kake ko da ko a waje da.